Welcome to Kibla FM, kuma salam, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Another episode, segment na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Muna tour duniya mu kawo muku latest development da kuma happenings, mu te kuma education cikin abubuwan da ke faruwa duniyarmu. Michael Jordan, considered by many as the greatest basketball player of all time, icon wanda yake on the basketball court, magician off the court, wasu suka ce wai he's one cheap man. Shin cheap ne ko dai he's just a smart man? Mutum ne da yake ya achieve on the court, ya samu millions of dollars playing basketball. After playing basketball, he's now a billionaire. Amma wasu suka ce wai he's cheap. Let's have a discussion right now. Suna na Fuad Umar, na muku welcome once again on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Michael Jordan, wa'anda yake kuna kallon kan screens, kuna gan gashi nan da kuma former President Barack Obama. Michael Jordan kuma mai buga ƙwallon hannu ne, Chicago Bulls ya buga, ya ci six championship cikin career shi. Yanzu kuma yana cikin bakaken duniyan da yake suna da billions of dollars, ya samu kuɗi. Amma wani abu ya faru, wani abu ya faru, ko in ce maganan ya sake fitowa da wasu suke nuna ni suka ce wai Michael Jordan wai mutum ne da yake yana da rowa, kuma strategy shi na bai tanyan bakaken mutane. Amma za mu yi magana, shin mai rowa ne ko dai a'a mai zurfin tunani ne? Domin wasu na mishi abin da ya faru nan, za mu ji abin da ya faru, muka narrate, sannan mu auna shin wannan approaching shi na is it good, koko alama ne bai taimakan wato bakake ko talakawa, domin yana da irin wannan mindset, ko dai a'a ilimin shi da ya yi zurfi shi yasa yake yin haka nan. Recently akwai wani interview da ya sake fitowa, Charles Barkley, wani shi kuma dan ƙwallon hannu ne da shi da wannan Michael Jordan abokanan juna ne, kwana ke raba su, suna da very close. Bayan sun kare buga basketball, suna shiga gari, su bi unguwan talakawa, su bi unguwan, wato suna dai shiga gari dai su have a good time, su je suna try to have a good time. Wani lokaci su je su siye siye kaya, wani lokaci su je su yi kallo kawai. Shi Charles Barkley ya yi magana tsakanin shi da Oprah Winfrey, wannan TV personality. Da suke maganan, Michael Jordan kuma yana nan cikin wannan interview nan. Ana tamban su game da abokantakan da ke tsakaninsu, me yasa suke kaunan junansu, me kuma suke koya a wurin junansu. Charles Barkley yana magana ya ce wai Michael Jordan gaskiya sha'anin shi yana ba shi mamaki kadan, domin gashi nan ya samu kuɗi, shi kuma Charles Barkley kuma ya samu kuɗi, suna buga basketball, ana biyan su millions of dollars kowane season. Amma wani rana da shi da wato shi da Michael Jordan sun shiga gari, da suka shiga gari suna wani unguwa, unguwan da na talakawa ne, sai ga wani mai bara ya zo ya mika hannu yana tambayansu, shin kuna da wani spare change, kuna da wani kaɗan da ya saura ku saka mini hannuna? Shi Charles Barkley da ya ji wannan mutum ya yi magana haka nan, shi mai baran, shi Charles Barkley ya sa hannu aljihu zai ciro kuɗi ya ba mai baran nan. Sai Michael Jordan yana wurin, shi buga hannun shi, ya buga hannun shi da ƙarfe, ce bari wannan abin nan. Charles Barkley kuma yana mamaki, yana kama kai wani ne ya zo ya gani da kai masu samun millions of dollars kowane year, ya ce, "Do you have spare change or change to spare? Shin kuna da wani abu kaɗan, wani coins, wani abu dai, wani change kaɗan da ya saura da za ku bani?"
Charles Barkley ya sa hannu zai cire again. Michael Jordan ne buga hannu shi ce, "Karka yi haka nan." Suka wuce. Da suka kama hanya suka wuce, she Charles Barkley na tambayan Michael Jordan, "Me yasa ka hana ni ba wannan mutumin nan kuɗin nan wanda ya zo na roko yana baran nan?" Sai Michael Jordan ke gama Charles Barkley, wai mutumin da ka gan shi nan bai kama da mutum mai ciwo ba fa, sa'an nan kuma yana magana, amma yanzu yanzu nan da ya zo na rokan ka kuɗi ya ce wai, "Do you have change to spare? Kana da wani coins kaɗan ka bani?" Ya ce ya san inda ake aiki daga McDonald's. Aikin da ake baka shine ka buɗe ƙofa ka gama wani "Welcome to McDonald's." In ji Michael Jordan ke gama shi Charles Barkley. Mutumin ga tun da yaya ya doki muryan shi, ya zo da ƙarfin shi, ya ce, "Kana da coins, wani change da zaka bani?" Shi Michael Jordan ya ce wannan ya gwada kaman ya qualify ya je ya yi wannan aiki da ake yi daga McDonald's, wanda ka zo wurin nan aikinka ne kawai ka buɗe ƙofa ka ce "Welcome to McDonald's", shi kenan an biya haƙuri. Wa abin da ya sa ya ce ya taimaka ma wannan mai baran nan, taimakon da zai mishi, kar ya bashi kuɗin nan, ya pushing shi ya je ya yi wannan aikin nan, ya yi amfani da muryan shi da ya zo na cewa ka bashi kuɗin nan, ya je ya aikin nan da ake gaisuwa daga McDonald's nan, ya samu wannan kuɗin da shi. Bayan wannan interview ya bayyana, Michael Jordan she ta shan zafi. Wasu suka ce wai mugun baki ne da yake bai kyauta, bai alkhairi, domin ta kaka talaka wani zai zo ce a bashi kuɗi, ka ce wai baka bashi, amma ana gaisuwa ne je wannan aikin na wani. Ya ce wai wannan problem bakake muna samun wasu da suke kusa da Michael Jordan suka ce wani matsalan da yake da shi ne bai son bakake da suke yawan bara-bara haka nan, yana son su compete, su yi aiki, su yi sana'a. Bara-bara nan yana ci mishi rai, shi yasa ne in ya gan suna roko-roko nan bai ba su, domin yana son su je su koyan da ake nema. To wasu suka fara ce wai very cheap, bai da alhairi. Waɗanda kuke sauraron Cable FM, ra'ayinka, shi Michael Jordan wannan shawaran da ya ba Charles Barkley nan shawara ne da ke gwada kamar shi mugu mutum ne bai son alhairi, ko dai a'a shawara ne da ke gwada kamar yana so mutane shi yana son su fita cikin shanin bara-bara da roko-rokon nan? Muna duban a commenting nan wanda zaka rubuto kuma ne mun karanta. Wannan short episode ne, segment na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Wannan abin da ya samu Michael Jordan da Charles Barkley ya tuna min da wani engagement da ni da wani bawan Allah muka have over the phone. Shi wannan mutumin ga roko-roko yake bi na da shi kowane lokaci, roko every time. Da wuya wata ɗaya ya wuce bai je ya kawo wani excuse ba. Na farko, ka play innocent ka bashi. Na biyu, ka bashi. Yan kamar kai wannan yana so ya mai da ka kaman wani banki ne na roko, inda yake kowane roko ne, "Hey, let me have something," sai ka cire nawa ka bashi. Amma sai na ce mishi, dan wa wani zama kake yi wurin nan, shin baka aiki ne? Shi ya ce wai akwai maganan da yake so ya mini. Na ce ina ji. Wai shi ba wai bai son aiki ba ne, amma wasu cikin dangin shi sun yi mishi turu, turun nan ya sa bai yi aiki. In ya je aiki she kagan bai so ya zauna wurin nan, she ya tashi ya wuce. Sa'an nan kuma wani lokaci in ya je wurin nan she je yana wani sace-sace, wani abu dai, wani behavior haka nan. Amma shi ya ce wai dangin shi su suka mishi wannan abin nan. Excuse da yake bani kenan, dalilin abin da ya sa bai aiki. Shi na yi mamaki, na ce wannan spiritual wato space da wasu mutane muke zama ciki yana da ban mamaki. Duba excuse, reasons why da ya ba da ce wasu yasa yake masa ma mutane a bashi. Shi sa akan wannan shi ya retire bai aiki.
Ya zo, ba ni shi ka bashi, ba ni shi ka bashi. It's a problem. Matsala ne wanda yake Michael Jordan ya gani tuni. Kuma shi kuma Michael Jordan nan yana alhairi, amma yana taimaka waɗanda yake suna taimakan kansu kamar yadda Allah ya ce a yi. Amma ka zo kawai, ka zo ka yabe shi, kana mishi addu'a, kana ce shi mutumin kirki ne, sai ka zo kana mika hannu wai baka kuɗi, bai yi. Kuma wannan philosophy shi nan ya kamata mutum kai kuma ka doki wannan hankalin nan, ka taimaka ma dan wanka ya je ya koya yadda ake sana'a, ake aiki. Kar kullum firan kai da shi da za ku yi ya zama na batun bara ne, batun ka saka kuɗi wani cikin wani account, batun roko-roko. In ya zamana haka nan, ka mai da kanka wawa, dan wankan nan kuma kana bata mishi ƙwaƙwalwa, kana kara mishi training yanda ake hustling mutane. Maybe shi inda yake nan yana tsammani na da wani wayon kura ne, normal ne ya yi wannan abin nan. Amma kai da yake ka waye nan, call him out, ka bari san kaman, listen, rayuwar nan do something ne, ka tashi ka yi aiki, kaka zo ka mai da kanka ban tausayi ban tausayi, kana koro tarihin gidanka na dakinka na kazanka duka domin wai a tausaya maka, a baka kuɗi, a maka kyauta. Ai wannan ma bai da kyau. In mutum kan masu idonka, in ka je kai sana'a, ba ce ka zo ka tattauna wannan maganganun da kake fitowa cikin gidanka domin a tausaya maka nan ba. Ai shi ya fi, ai shi ya fi alkhairi, domin wani na shi ya tono abin da ke gidan shi duka, matsalar da ke cikin duka, a zaman da suke yi cikin shi ya tono ya faɗi, sannan she a tausaya mishi a bashi. Amma mai shin da kanshi yana da ƙarfin jikin shi, matashi ne, ya je yi aiki, bai faɗi ma kowa wani sirrin gidan shi, ya aiki kuma ya karɓi pen shi ya kama ya wuce. Wanne fi? Think about it. Shi yasa wannan approach na Michael Jordan yana nuna kamar gaskiya great man ne, mutum ne da yake yana son mutane shi. Wanda ka gan yana masa ma mutane wai a je kai sana'a da shi ya ta baka kuɗin nan kullum, to me shi yana son ka, me shi kuma yana son mutane shi, mutumin kirki ne. Wanda ka gan domin kaga wanda ka zo kana tamban shi kuɗi ka yana saurin baka, yana saurin wangan, kana yaban shi, yana jin daɗi. Shi kuma nan maybe yanzu yake taste irin wannan fame nan ko yana son suna ne. In ba haka ba, ba kan da za a yi mai shi ya continue yana baka iri wannan handout nan, amma kai bai masa maka kuka je ka yi aiki, ka yi sana'a, sai ka samani kamar tun da yana baka, an ka zo roko ruka yana baka, mai son ka kenan. A'a, wanda zai reject ya ce ban baka, ya nuna maka inda ake karɓar mutanen aiki, ya ce je ka yi aiki na wani, to shi ke son ka. Isa Michael Jordan cikin wannan experience ga ya nuna wasu na cewa wai cheap ne, wai mai rowa ne, amma dai a wurina ba mai rowa ba ne. Wanda kake sauraron mu yanzu nan, ina da imani kai kuma ka fahimce maganan shi da inda ya fito, ka san kamar yana son bakake, ba mai ruwa ba ne, ba mai ruwa ba ne. Ta wannan mindset bara-baran nan ya kamata a limit. In mutum kana nan kana da kana ka yi tafiya, kana ka yi magana, kana ka tashi ka je ka zauna wani wuri kada abokannan kuna fira awa 2, 3, 4, 5, amma sai ka tashi kuma kana yawo wai bara kake yi a baka ka je ka ci ka ciyar. Alhali kana ka zauna awa 3, 4, 5, wani ma na nan tun safiya ayyan ma da ya zauna ne bezin nan yana ta surutayya da abokannai, su tashi kuma su je wurin shayi su zauna wurin su sha shayin nan, shayin da zai sha duka shayin na bara ne, a siya baka wani ka sha. Ka kira wani ka yi roko, ka kira wani ka yi roko, ka ga wani ka mika nu ka ce ba ni. Lokaci ya kai in kana son dan wanka wanda roko-rokon shi ya yi yawa, ka bar bashi, ka masa mishi ya je sana'a, ya je sana'a. Yanzu misali kai baka masa mishi batun sana'a, in ya zo roko-roko ka shi ka ta bashi, in ya zo ka shi ka ta bashi, me kake koyar mishi?
Kana gwada mishi, kana nuna mishi yanda ake kwarewa wurin bara. Abokantaka tsakanin ka da shi bai kawo na alheri ba, ka kara bata mishi shani, domin ka koyar da shi, kana ma gwada mishi ne kamar anyan ya dace ci gaba na yi. Amma ka call shi out so ɗaya, ka sa shi tunani, ya zauna yana tunani kamar kai, haka zai yi da rayuwar shi, haka zai yi, ya masa je nemi wani abu kadan yana yi. Za ka ga wani daga Africa, Ghana, Nigeria, Niger, zai ta magana da kai daga kasan Turai, yana fata ka yi mishi alheri, ka bashi kuɗi. Amma kana son sashi wani aiki kaɗan, wani ƙaramin aiki, ya yi jinkiri. Amma in ka bashi alkawali, rana kaza, lokaci kaza, na baka kuɗi kaza kyauta, to wannan bai mantuwa, wannan bai jinkiri, wannan bai mantuwa sam. Ranan nan da ka gaya mishi da lokacin nan, sai ya kira ka lokacin, sai ya tuna maka lokacin, sai ta tuna miki lokacin, sai ta kira ki. Amma same shi wani abin da yake mai difficult, wani abin da yake ana yin da zufa da wuya, mai shi sakaci bai yi. Lokaci da ya gara mai lokacin zai tashi ya je ya yi. Wannan na gwada maka man irin wannan mutane sun get used to free money, sun get used to hand out. Nasu ne kullum sun mika wai a ba su. Wannan kuma in mutum ka ce baka bayarwa, ka ce su je su yi sana, su yi aiki, to wannan bai gwada kamar kai mutumin banza ne. Actually, yana gwada kamar kai mutumin kirki ne, kana so mutanenka, kana so kuma su yi abin da yake ya kamata. Nan Cable FM kenan, kowane segment mun ta faɗi muku gaskiya. Michael Jordan, wannan education da ya ba Charles Barkley nan ya zama wide, wato worldwide education ne. Wani abu ne da yake ni na tare da wannan fahimta tuni, yasa da na ji shi kuma ya shiga cikin mu muna tare da wannan fahimta kafin shi Michael Jordan ya zo ya shiga cikin wannan squad nan. Ko da yake ya park akwai shi kuma fahimtar shi, abin da yasa ya gama shi wato Charles Barkley wannan maganar na. Amma ina jin daɗi kamar irin wani mutum kamar shi, mai matsayi kamar shi, yana da wannan fahimtar nan kuma. Shi yasa in mutum kana ji, in kana fahimta, bara baran nan ba shine life ba. In ka hana wanda ke bara kuma ba ka kishi ba, ce mishi je aiki. Suna na Fuad Umar, Cable FM. Until the next one, salam.